Suka kai 30, sai dai iyayen 'yan midiya irin su Malam Jasawi. To amma dai mafi yawan masu aiki ɗin za ka samu wato matasa ne ƙanana, wanda shekarun ma duk ba su amma wasu suna na to yanzu ne kan wani sako wani ya tura a wani platform ɗinmu, wai yana kirarin Abacha, sai ya ce wai dogo da bindiga. Sai abin ya ban dariya. Sai ce kaga bai ma san Abacha ba, shi Abacha ba dogo ba ne. Kirarin da ake wa Abacha ɗan kurma, shi yana zaune ne a bariki baya cewa komi kawai. To kaga wani Allah za ka ga wannan akwai ɗan ƙarancin shekaru ne. To amma dai alhamdulillah, duk da haka kuma matasan ne su ne yanzu suke ɗauke da kusan gudanar da al'amura mafi yawa na harkar nan. Saboda haka muna alfahari da matasa ƙanne da 'ya'yayensu. Allah ya ƙara muku basira kuma da yi domin Allah ta'ala. Wannan taro an yi ne saboda kwakwafa tunani na 'yan midiya da kuma sanin aikin da ke. Sani lallai yanzu babu wani ɓangaren da ke taka rawa wanda kuma yake da masuliya mafi girma wajen kariya ga harkar nan kamar ɓangaren midiya. Lallai yanzu yaƙi ne sosai na alƙalami wanda yake ci a duniya, kuma alhamdulillah muna ganin yadda wannan yaƙi ɗin yake tasiri. To alhamdulillah, da yake ni ba ɗan midiya ba ne, amma na san 'yan uwa dai kusan kowa ɗan midiya ne. Akwai 'yan kwamitin C&P, wannan kan kusan kowa yana nan a ciki. To 'yan copy and paste yanzu nan wannan kan kowa ya iya. Wani ko bai san meye ba ko bai da tabbaci, yanzu zai kwafa ya tura. Na san wannan 'yan uwa sun iya sosai, amma dai akwai asalin 'yan midiya wanda ake buƙatar ya zama da cewa tunda harka ce ta addini, ya zama akwai tsare-tsare da suka kiyaye. Shi malam alhamdulillah a ubanmu ne ga wasu kaka a wannan bigire na midiya. Asal malam ya karanta, ya yi karatunsa a fannin abin nan Arabic Mass Communication ne a BUK, wanda kuma alhamdulillah yana da ƙwarewa a wannan fannin. Don haka kenan a ko'ina aka gayyaci malam a game da irin wannan, shawarwarinsa suna da gayar muhimmanci wanda ya kamata mu kasa kunne mu saurara, kuma insha Allah za mu ƙaru fiye da yadda muke zato. Saboda haka muna fatan Allah ya yalwata ƙirjin su malam, kuma ya ba mu ikon sauraro kuma ya amfani da abin da aka karantar da mu insha Allah ta'ala. Saboda haka da ƴan wayannan kalmomi nake gabatar da malam, falyatafaddal mashkuran masbuqan bis salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على
Sai na sa a jikina. Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da yake ba lokaci ne muke da shi ba, don haka ne ma muka ce wanda a zo a sallami mutane wanda suke nesa, ya zama za su iya koma akan lokaci. Shi wannan taro na wanda 'yan midiya suka shirya, taro ne wanda ya zo akan gaba kuma yana da mahimmancin gaske, ya zamo cewa ba kawai ma 'yan midiya ba, ya zamo 'yan uwa ga baki ɗaya sun iya fahimtar halin da muke ciki Da kuma wazifan da ya ɗoru akan kowane ɗan uwa a matsayin shi na almajirin Maulana Said Hafizahullah. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na farko shine a matsayinmu na almajiran malam, wanda Allah ta'ala ya mana baiwa da tagomashin kasantuwa cikin ma'abota harka islamiyya wanda su malam suke jagoranta. Wannan ni'ima ce babba da Allah ta'ala ya mana a wannan lokaci a kuma cikin al'ummarmu, wanda miliyoyin mutane suna cikin duhu da gafala, ba su san damansu ba balanta hagunsu. Da haka sun jahilci abubuwa da daman gaske. Amma bisa ga luɗufi na Allah ta'ala, Allah ya sanya mu daga cikin wanda suka amsa wannan kira, kuma muka ba da rayuwarmu da lokacinmu domin hidimta wa addini da al'umma baki ɗaya. To yana da matuƙar mahimmanci ya zama mu fahimci wane ne malam, me malam, wane ne malam, me malam, ko kuma in ce wane ne malam, me malam yake kira kai. Fahimtar wannan shine zai sa ya zama kowannenmu ya ba da nashi gudumawa a janibin da ya ɗori ainihin wato ya ɗora. Rashin fahimtar wannan shi yakan sa ya zamo mutum ya zamo yana hauma-hauma cikin al'amuransa. Maimakon ya zamo yana ba da gudumawa, to sai ya zamo wannan gini da Allah ya wa su malam baiwa da gini da ginawa tsawon shekaru 40 da wani abu. To maimakon kai ka zamo kana ba da tallafi wajen ci gabantar da wannan gini da wannan aiki, to sai zamo kai kana rusa wa malam aiki, kuma kana da'awan kai mabiyin malam ne. Wannan kuma shine yafi baƙin ciki. Da haka dole ne 'yan uwa mu fahimci wannan al'amari. Na farko, fahimtar malam da fahimtar da'awa. Kamar yadda aka gabatar, mafi yawanci 'yan uwa yanzu a harkar nan 'ya'yanmu ne da ma jikoki, wanda da yawansu ba su san jiya ba, ballantana yau ɗinsu. Ba san jiya ba, ba san yau ba, ballantana a yi maganan anjima. To kuma yanzu wani zamani ne wanda ake cewa sabuwar duniya. Zamani ne wacce yake yanzu muna cikin abin da ake cewa globalization, wanda yanzu tarbiyya ya koma ga media ne. Tarbiyyan ainihin ƙwaƙwale da zukata da ma gangan jiki. Kusan za ka iya cewa komai ma yanzu ya koma social media ne, ya koma media ne. Idan mutum bai yi hankali ba, to sai a waye gari ya jahilci asalin shi, ya jahilci asalin shi. Wanda ko ya jahilci asalinsa da manufan zuwansa ita duniya, to kaga zai zamo ba zai ma san meye rayuwa ɗin ba, ballantana a yi maganan gudunmawar da zai bayar a rayuwarsa. To haka wanda ya jahilci malam, ya jahilci wannan da'awa ta su malam, to zai zamo zai jahilci ita harkan ne. Da haka ba zai iya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar ba. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya zamo lalle mun tsaya mun yi darasi, mun karanci malam, mun nazarci malam, mun fahimci malam, ko mun fahimci da'awansa da usulubin da yake bi wajen isar da da'awansa a wannan lokaci namu. Idan muka fahimci haka, to shine zai ba mu dama kowannenmu ya iya ba da nashi gudumawa a inda ya dace, a lokacin da ya dace. Na farko, a taƙaice, su malam suna kira ne zuwa ga Allah Ta'ala, addini suke yi. Addini malam yake yi, kuma addini yake kira zuwa gare shi, zuwa ga komowa ga Allah. Mun samu kanmu a cikin al'umma wacce yake ta juya wa addini baya, ta fanɗare wa addini. Wani abu ne yake gudanar da rayuwa. Na san a farko-farkon wannan da'awa ta su malam, malam yana karanta wannan aya, "Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna," har zuwa ƙarshe. Wanda malam ya ƙoƙari ya nuna cewa yanzu al'umma ɗin ba addini ba ne a gabanta. Ba ma kawai ba addini ba ne a gabanta, an juya wa addini baya, an ɗauki addini ne aka yi watsi da shi. Alhali mu muna da asali, abin da ya haɗa ƙasar nan addini ne ya samar da wannan ƙasa. Albarkacin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo aka samu wannan al'umma wacce yau ake cewa Nijeriya. Duk da yake maƙiya sun yi ƙoƙari su kawar da burbushin daula ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, sannan kuma sun yi ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban na raba mutane da Shehu Usman ɗan Fodiyo. Da haka aka waye gari a wannan ƙasa wanda duk wani musulmi mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yana cin albarkacin wannan bawa ne wanda ya tajdidin addini a wannan nahiya tamu, ba ma kawai a Najeriya ba. Amma maƙiya sun iya cimma burinsu na raba al'umma ɗin da Shehu Usman ɗan Fodiyo. Da haka suka kafa ƙasan akan wani abu wanda suka gina 'ya'yan ƙasan akan shi aka gina, wanda kuma shine har yau ɗin nan ana dai kiran Najeriya Najeriya ne, al'umma guda, amma a hakikatan an gagara a zamo al'umma ɗin, domin ba al'umma guda ba ne, al'ummomi ne daban-daban ake ƙoƙari a haɗa su a ce wai su zama abu guda. Da haka sai ya zamo al'umma ɗin ta gagara haɗuwa kullum tun da aka kafa Najeriya yau shekaru 60 da wani abu ko? Har yau ɗin nan za ga kullum matsaloli ne, kullum barazana ne, kullum za ka ga abin da yake fitowa sabo wanda yake nuna cewa ƙasar nan ba ta da makoma. A ƙarshe sai an rabe. A ƙarshe ƙasar za ta tarwatse ne. Saboda babu wani abin da ya haɗa al'umma ɗin wanda zai zamo cewa sun haɗa a kai har su yi alfahari a kan wannan abu, har ya zamo cewa sun sadaukar da ransu da rayuwansu a kan wannan al'amari. To Turawa sun yi wannan ƙoƙari, ba ma kawai a wannan ƙasan ba, a wannan janibi na duniya, West Africa, inda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi tasiri. Sun raba al'umma ɗin da Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda kuma abin da haka yake nufi, an raba al'umma ɗin da asalinta. Da haka tun wannan shekarun ana ta gina mutane ne akan wani abu wanda yake ba shi da asali. Da haka al'umma ɗin ta gagara ta ginu akan wannan. Ana ta maganan kishin ƙasa, kishin ƙasa, kishin al'umma. Al'umma ɗin kullum daɗa samun abin da zai ƙara gaba da ƙiyayya da tarwatsa al'umma ɗin yake bayyana. Ba su masu mulki ba, ballantana ka yi maganan su talaka. Su kansu masu mulkin wanda suke riyawa, suke wannan da'awa ɗin cewa a haɗu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, za ga a baki ne, amma a aikace su ma suna aiki ne na rusa ƙasan, na tarwatsa ƙasa ɗin. Saboda su ma sun san cewa babu wani abin da zai haɗa wannan al'umma ɗin. To wannan yana da matuƙar muhimmanci ya zama mu fahimta. A wannan yanayi Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da su malam. A wannan yanayi Allah ta'ala ya baiwa wa malam da faɗaka da fahimtar halin da ake ciki da kuma fahimtar menene mafita ma wannan al'umma ɗin.
Wanda kuma akan haka yake kiran wannan al'umma ɗin cewa mu muna da asali, dole ne mu koma ga asalinmu. Komowa ga asalinmu to shine darajarmu, shine martabanmu, shine kuma zai dawo da matsayinmu. Da haka ba mu da wani mafita ga duk wannan abubuwa da ake fuskanta in banda mu komo zuwa ga asalinmu. Asalinmu kuma shine addini, asalinmu shine musulunci. Duk wani abin da za a yi to kawai ana yi ne a bisa ko jahilci ko munafunci, amma kowa ya san babu abin da zai haɗa al'umma idan ba addini. Addini ne zai zama an komo da shi. Kuma akan haka ma ya sadaukar da rayuwarsa tsawon shekaru 40 da wani abu da yake wannan da'awa. In ka dubi, ba kawai ya sadaukar da rayuwarsa ba malam, a ya sadaukar da komai nasa, tunaninsa da zantukansa da maganganunsa duka akan addini ne, fikiransa akan addini. Da haka akan wannan ya gina tarbiyya na al'umma a zantuka da ayyuka da fikira da duk wani abu. Akan haka aka gina wannan harka ɗin har ta kawo zuwa ga haka. Wanda kuma su maƙiya tun farkon wannan da'awa sun iya fahimtar cewa lalle wannan murya ta su malam da suke kira a komo zuwa ga addini, a komo zuwa ga Allah, ta bambanta da sauran muryoyi da ake da su a wannan ƙasa da ma nahiya ɗin wanda suke maganan addini. Kuma sun fahimci cewa lalle wannan murya, wannan da'awa ta su malam, to ita ce za ta kawo ƙarshen abin da Turawa suka zo suka gina a wannan shekaru. Ita ce za ta kawo ƙarshe, domin sun fahimci cewa duk baccin da aka sanya musulmi, domin daga cikin ɗabi'a na musulunci, in dai mutum musulmi ne, to duk baccin da ya shiga, duk abin da aka bashi na maye da bugarwa, to in aka samu mai farkarwa ya farkar, to za ga imanin nan zai taso, zai motsa, mutane za su yi ƙoƙari su koma zuwa ga asalinsu. To sun fahimci wannan daga da'awa malam tun farkon fari. Shi yasa ma tun lokacin da wannan da'awa ta soma tasiri, ta soma bayyana, su maƙiya sun yi ƙoƙari a tun lokacin a murƙushe ta, a kawar da ita, har zuwa wannan lokaci 2015 da suka aiwatar da manufansu na ƙarshe na su kawar da ita malam, su kawar da malam da wannan da'awa ɗin. Da suna da dama, da'awan ne za su kawar. To amma sai suka fahimci da'awan tana ɗamfare ne da malam, tana ɗamfare ne da wulaya da su mutane suke da shi ga malam. Kuma suka fahimci shi malam ya bambanta da sauran duk wani mai da'awa a wannan nahiya tamu. Ba kawai yana da'awa ne da baki ba, a da'awa ne da yake yi tun daga birnin zuciyansa har zuwa gaɓoɓinsa. Kuma malam yana da wani baiwa da Allah ya mishi wanda yake duk sauran masu da'awan ba su da wannan baiwa ɗin. Shi yasa ma yanzu hatta makiya suna cewa shi yana da charisma, leadership ɗin shi charismatic leadership ne. Shi ya sanya mutane suka yi cincirundo suka kasance tare da shi, kuma a shirye suke waɗannan miliyoyin mutane su iya ba da rayuwarsu da komai nasu akan malam. Wanda kuma ba a yi wani shugaba a wannan zamani in banda Shehu Usman ɗan Fodiyo da aka samu mabiyansa suke da irin wannan ɗamfaruwa da jagoransu. Da haka ya zama suka ƙarƙare abin da za a yi su kawar da wannan da'awa shine kawai a kawar da su malam, a kawar da malam, kawar da malam ne da wanda ya tarbiyyantar, wanda ba zai a iya canza su ba, shine zai kawo ƙarshen ita wannan da'awa ɗin. So da shi su maƙiya tunaninsu ɓangare guda ne suke da shi, baya wuce sayaku, baya wuce ita wannan duniya ɗin.
Da haka tunaninsu shine duk in sun yi wani shiri, suka fito da hanyoyi na dabarori da makirci da ƙulle-ƙulle da za a rinƙa yi cikin dare, suna ganin za su iya cimma burinsu. Tunaninsu babu Allah, tunda su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da lahira ba. Saboda suna ganin ƙarfinsu ne da wayansu zai sa su cimma burinsu. Wanda wannan nan ne suka faɗi, wanda kuma har yau ɗin ba su san sun faɗi ba. Har yau ɗin ba san sun faɗi ba. Domin da sun fahimci malam, sun san cewa shi malam fa wani baiwa ne da Allah ta'ala ya yi a wannan al'umma ɗin. Ba yin kansa ba ne, Allah ne ya sana'anta shi, Allah ne ya masa wannan baiwa ɗin, kuma Allah ne yake tafi da al'amarinsa. Ba dabaran malam ba ne, ba dabaran mabiyansa ba ne, a al'amari ne, inaya ne daga Allah. An ce akwai a cikin waƙiyoyi da aka yi can baya, ina gani a nan yankin Bauchi ne. Na ɗan manta da abin nan, lokacin ana ta fama da waƙiyoyi, amma galiban waƙiyoyin za ga da sarakuna ne, sarakunan gargajiya ko masu ko hakimai ko dagatai a wurare daban-daban haka. To an ce akwai, ba zan faɗi sunan garin ba, akwai inda ya zamo aka samu matsala da ainihin dagatai da hakimomi na waɗansu gari, suka ɗauki mataki akan 'yan uwa, suka shirya. To a ƙarshe dai suka zo zuwa ga babban sarki, ya tara duk dagacen, ya yi zama da su. Sai suka ce fa ga damuwansu, kuma lalle su suna so a ɗauki mataki haka. Sai ya tambaye su, ya ce shekara kaza, ya ce wa'annan wanda wa'annan ba kun ce yara ba ne? Aka ce eh, yara ne matasa. Ya ce shekara kaza baya akwai su? Suka ce babu. Sai ya ce to abin da suke magana suna zagin ku ne? Ka ce a ai suna zagin hukuma ne. Sai ya ce to ku ne hukuma ɗin? Sai ce duk abin da kuka ga matasa suna yi kuma da sunan addini, to idan ba za ku iya jan su a jiki ba, ku nuna ku iyaye ne gare su, ku gyara musu, to abin da yake da muhimmanci shine ku kauce ku ba su wuri, tunda ba da ku suke ba, tunda zo suna faɗa da ku ba ne kai tsaye, ku ba su. Ya ce, ya musu misali, ce kamar guguwa ne idan ta taso, ka ce za ka tsaya akan hanyanta, me zai faru? Eh, za ta kawar da mutum ko ta lalata, in ƙanƙanin abin da za ta ma ta lalata ainihin adonka da suturan da ka sa. Da haka ya musu wannan, ya ce su zuba musu idanu. Ya ce inda kun ce tsofaffi ne dattawa, to shikenan ɗan wani lokaci za a waye gari babu su. To sai na ga ya yi hikima, ya yi hikima shi wannan sarki ɗin. To su maƙiya ba su da irin wannan basira da zai sa su yi tunani. Da haka kullum a tunaninsu dabaransu ne da wayo da makirci da za su yi da makamantansu. So da haka suna kallon abu ne ta mahanga na materialism, ta mahanga na secularism, ta mahanga na makirci da makamantansu, haka suke abin. Saboda haka duk hatta abin da ya shafi yunƙuri na addini, ta wannan mahangan suke. Wanda ya zamo cewa tsawon shekaru suka ɗauki matakai daban-daban, tare da suna faɗuwa, amma ba su haƙura ba. Suka ga cewa yanzu kawai abu na ƙarshe shine a kawar da malam ɗin. An kawar da malam, to an kawar da harka. Wanda kuma suka yi a 2015, abin da aka yi kenan. Waƙiyan 2015 ta zo ne ta kawar da malam, ta kawar da harka. Kuma lalle su sun yi nasu. Amma da yake al'amarin malam ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, al'amari ne daga Allah, al'amari ne na Allah, akwai sa hannun Allah, akwai inaya na Allah tare da malam, sai zamo cewa ba su iya yin komai ba. Sun kashe mana 'yan uwa maza da mata da 'ya'ya.
Da ainihin tsofaffi da matasa har jarirai sun kashe. Amma malam yana nan kuma harka tana nan. Ba ma harka na nan ba, harka na daɗa ci gaba da bunƙasa. To kuma da yake al'amarin malam al'amari ne na Allah ta'ala, sai zama duk matakai marhala da malam yake tafiya a kai, minhaja da malam yake tafiya a kai, ba minhaja ne ƙirƙirarre ba, minhaja ne wanda yake ɗabi'i, natural, wanda annabawa suka zo suka yi kira a kai, da bayan Allah ausiya da mujaddadai. Ba yana ƙirƙira ba ne ko ana ƙirƙira masa, domin ba ƙungiya ba ne, ba zaɓensa ne aka yi ba, a'a, Allah ne ya masa wannan baiwa ɗin. Da haka ana tafiya ne a bisa marhala da Allah ta'ala ya ɗora harka ɗin a kai, yadda annabawa suka zo suka yi da'awa. Harka yanzu ta kai matsayin da ta kai, wanda ya zamo kowane ɓangare na al'umma akwai shi a cikin harkar nan. Babu wani sector da ake buƙata a cikin al'umma wanda yake 'ya'yan harka ba mu da shi a cikin harkar nan. Muna da komai. Sai dai kawai akwai rashin fahimta, ko mu ce akwai rashin yaƙini da sallamawa daga waɗansu daga cikin 'ya'yan harka. Ko zama ba su fahimci tun asali, ba su fahimci me malam ɗin yake kira ba, ba su fahimci da'awan malam ɗin ba, ko kuma ya zamo la'alla sun fahimta amma ba a shirye ake ya zamo cewa sun sallama rayuwansu, dukiyansu da lokacinsu ba, saboda la'alla rashin yaƙini da suke da shi akan abin da shi malam yake kira akai. Shi yasa watakila har yanzu ana nan ago guda. Amma duk da haka, a bisa ga luɗufi da inaya na Allah ta'ala, makircin makirai bai iya kawar da harkan ba, ba su iya shafa harkan ba, kamar yadda yake ba su iya kawar da malam ba, to haka ma ba su iya kawar da harka ɗin ba. Harka na nan daram. Kuma insha Allahu harka ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci da azzalumai na wannan ƙasa. Amma abin da yake da muhimmanci, kamar yadda na yi bayani, shine mu a yanzu da muka samu kanmu cikin wanda suke raye kuma Allah ya musu baiwa da tabbata a cikin harka ɗin, to akwai buƙatan ƙara fahimta da samun yaƙini akan malam da kuma al'amarin malam akan ita wannan da'awa ɗin. Fahimta da yaƙinin da zai iya sanya kowannenmu ya iya sadaukarwa, don babu wani yunƙuri da zai kai ga nasara idan babu sadaukarwa. Babu sadaukarwa na lokaci, babu sadaukarwa na dukiya, babu sadaukarwa na rayuwa. Babu wani yunƙuri da zai kai ga nasara in babu wannan ɓangarorin sadaukarwa ɗin. Muna cikin wata ne na Almuharram, muna cikin kwanaki ne na ainihin Ashura, wanda babban misali ne Imam Husaini ya nuna mana da shi da sahabbansa a Karbala, irin yadda ake son ainihin mabiya su kasance ƙarƙashin jagora da irin wannan fahimta da imani da yaƙini da sadaukarwa, wanda har Imam Husaini a Karbala bayan ya gwada sahabbansa, ya gwada ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba, a lokuta daban-daban. Kamar da mun sani cewa Imam Hussein ya zo Karbala da mutane wajen dubbani ne, saboda da yawa sun ɗauka za a kafa gwamnati ne, Imam Hussein zai kafa daula. Akwai 'yan ina a biya rima a sha kiɗa, a samu romo da sauransu haka. Da haka suka zo Karbala. Duk inda aka zo Imam yana magana, yana jawabi. Wayansu sun fahimta sai ga sun kauce, an silale. Har aka zo jarabawa ta kusan ƙarshe, A daren Ashura, inda Imam Husaini ya tara sahabbansa ga baki ɗaya. Wannan ruwaya ne daga Imam Zainul Abidin, wanda yake shine wanji na Karbala. Yake ba da bayani, ya ce lokacin da babansa ya tara sahabbai, sai ya janyo jikinsa, ya mutso kusa don ya ji me zai ce musu. An ce Imam Husaini ya musu bayanin komai, ya ce duk wanda zai kasance tare da shi a gobe, to irin wannan lokaci suna lahira, suna lahira. Ya yi bayani, ya yi bayani. Don haka ya ce musu ya gode da waɗanda suka kasance tare shi har zuwa wani lokacin, ya san sun cika alkawarinsu. Har Imam Hussein yana cewa ni ban san wa'yansu sahabai mafi cika alkawari da sallamawa da iyalan gida mafi nagarta kamar sahabbaina da iyalaina ba. Da haka nan Imam Hussein yana magana da sabansa, ya ce na ba ku uzuri, na cire zimma, kowanne abin da nake so ya mun ya kama ɗaya daga cikin ‘ya'yana ko zuriyana, ya bi cikin daren nan ya sulale ya tafi. Wa'annan mutane ni kaɗai ne suke nema, in sun saman shi kenan, za ka kowa ya tafi da abin nan. To a nan ne ainihin wato Allah ta'ala ya bayyanar da haƙiƙanin muminai, inda Allah ke cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alaihi. A nan ne ainihin imani na gaskiya, a nan ne yaƙini na gaskiya, a nan ne sallamawa na gaskiya ta bayyana daga cikin sabon Imam Hussein. Suka tayi suna kuka ɗaya bayan ɗaya, suna ƙara tabbatar da allegiance ɗinsu da bai'a ɗinsu da kuma tsayuwansu cewa sai dai in bayan ba su, amma su bar shi wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. A nan ne kuma tarihi ya tabbatar mana le ba a samu sahabban da suka nuna ainihin wato tsayuwa da jajircewa da sallamawansu ta fuskoki daban-daban kamar sahabban Imam Hussein. To, in muka komo al'amarin malam, malam bai ɓoye mana wannan al'amari ba, ba abin da malam ya ɓoye dangane da wannan da'awa a duk marhalolin da ake ciki har zuwa wannan lokaci ɗin. Da haka abin da yake a kanmu, kamar da yake ba lokaci ne muke da shi ba, zan so na tsawaita ba, shine lalle a yanzu fa ba ana buƙatan hauma-hauma ne da cece kuce ba. Muna buƙatar mu komo ne mu nutsu, mu yi karatun ta nutsu, mu fahimci cewa fa matuƙar fa ba mu komo mun haɗa kanmu ba, mun tsaya mun jajirce akan abin da su malam suka tarbiyyantar da mu a kai, mun sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu da rayuwarmu, to fa bayan da za a yi mu nasara, bayan da za a yi ya zamo cewa mun kai ga nasara. A wannan tafiya, kamar yadda muka sani, tun farkon fari, mutum na farko a doron ƙasa, Annabi Adam, Allah ta'ala ya bayyanar mishi babban maƙiyinsa, shine Iblis. Kuma Iblis bai gushe ba ta hanyoyi daban-daban yana makirci ba dare ba rana, har sanda ya raba Annabi Adamu daga can muhallin da aka zaunar da shi. Kuma ya alkawarin cewa sai ya samu magoya baya daga cikin zuriya na Adamu. Kuma tun daga wannan lokacin Iblis yake da mabiya wanda suke taimaka masa. Sai zama an wayi gari yanzu maƙiya na ɗan adam, maƙiya na muminai a doron ƙasa kashi biyu ne, kashi biyu ne. Wanda idan ba mu san waɗannan maƙiyan ba, to ba yadda za a yi Mu iya kuɓuta daga makircinsu da dasisa da suke ba dare ba rana. Wayannan maƙiyan suna tafiya kafaɗa kafaɗa ne. Babban manufan shine a fasa kowa ya rasa. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Ta'ala a cikin Suratun Nas aka koyar da mu cewa mu nemi tsari daga wane? Min sharril jinnati wan nas. Wannan su ne ainihin maƙiya na muminai a doron ƙasa. Akwai Iblis, shaiɗan jagoransu, sannan kuma yana da runduna ko mabiya daga cikin 'ya'yan Adamu. Kuma a kan gaba a cikin maƙiya a cikin 'ya'yan Adamu babu kaman ainihin Yahudawa. Tajidanna ashaddan nas adawatan lillazina amanu allazina Yahuda wan nasara. Haka ne ko? Al Yahuda wallazina ashraku. La tajidanna ashaddan nas adawatan lillazina amanu. Haka ne ko? Al yahudu wallazina ashraku. Zaka samu mafi tsananin gaban mutane ga muminai wanda suka yi imani su ne Yahudawa da kuma mushrikai. Su ne mafi tsananin gaba ga muminai a doron ƙasa bayan Iblis. Daka a wannan lokaci, a matsayinmu na almajiran malam, 'ya'yan harka islamiyya, wanda malam ya ɗauki tsawon shekaru yana gini, yana tarbiyya, aka wayi gari yanzu muka zamo marayu, maraici kan maraici, maraici na sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida, da kuma maraici na murshidi, murabbi, jagoranmu Said Hafizahullah. To wannan maƙiya, kamar yadda muka sani fa, ba barinmu za su yi ba. Kamar yadda Iblis bai taɓa gajiyawa ba tun ran da aka tsine mishi, aka saukar da shi daga inda yake. Iblis ya taɓa saranda ya ce yau ɗan adam ya yi nasara a kan shi? Bai taɓa saranda ba, duk da feluwa da Iblis yake a lokaci bayan lokaci. To haka su ma wayannan shaiɗanul insi ba sa taɓa saranda. In sun gwada nan suka yi failing, to za su fito ta nan. In sun gwada nan suka yi failing, za su fito ta nan. Suna amfani da abin da ake cewa hardware da software, wanda da shi ne ake yaƙan mu, da shi suke yaƙan ainihin ma'abota addini. Hardware shine a fito gadan-gadan da ƙarfi da makami da kamu da bugu da ɗauri da kisa da rushe-rushe. Wannan shine hardware. Idan nan ba su yi nasara ba, sai kuma su fito ta software. Wani lokaci kuma sukan haɗa da hardware ɗin da software ɗin, ya zama duk suna yi. To yanzu malam baya nan, waƙiya ta ƙare? Eh, azzalimai sun daina yaƙanmu? Kowa ya san ba su daina ba. Bilhassali ma in mun lura, za mu ga yanzu kamar an buɗe sabon chapter ne, sun buɗe sabon salo ne na ainihin yaƙi da mu. Dama abin da maƙiya a duniya suke amfani da shi akwai harbun na'ima, wanda kuma harbun na'ima ya ɗori ne a kan abin da ake cewa social media. Galiban da wannan ne yanzu suke wannan ainihin wato yaƙi ɗin. Suna amfani da social media ko ainihin abin da ake cewa mass communication ko mass media a duniya, wanda tasirin mass media a duniya ya kai ga matsayin da a yanzu ana ganin mass media ya fi ma bindiga tasiri, ya fi bindiga tasiri. Saboda ta mass media za a iya canza tunani da ƙwalalen mutane.
Ta mass media za a iya canza al'amura daban-daban a cikin al'umma, wanda kuma yau muka duba ko abin da yanzu ake ciki na maganan wannan ciwo na corona, za ga an yi amfani da mass media ne wajen ainihin cimma waɗansu burace-burace. Na ba muna cewa babu ciwon ba ne, akwai ciwo ɗin, amma yanda akwai exaggeration, akwai propaganda da aka yi da daman gaske saboda su maƙiya su cimma wa'yansu manufofinsu a wa'yansu fannoni daban-daban. Ko nan ma za ka ga, ko nan Najeriya ba ana ta magana, za ga kafafen yaɗa labarai da social media ko ina ana ta abin nan. Amma me ake yi? Ya zamo ATM card ne. Corona ya zamo ATM card da makamantansu haka. Ana cimma wa'yansu manufa ne da sauransu. To mass media a yanzu ya zamo makami ne babba wanda ya kamata ya zamo mun yi utilizing ɗin shi mu yayan harka. Alhamdulillah, malaminmu, murshidinmu, jagoranmu masanin zamani ne, ɗan zamani ne, masanin zamani ne. Bilhassali ma wannan da'awan an haife ta ne a jami'a, inda nan ne ake ƙyanƙyashe wanda suke jagoranci al'umma a duniya. Nan ne duk wani makirci da ake ƙullawa a cikin al'umma za a galiban ta hanyar jami'o'i ne. To malam ɗan zamani ne, ya san zamaninsa. Sannan kuma daga cikin baiwa da Allah ya mishi, ya san addini. Arifin biddin ne, arifin billah, arifin bi zamanihi, arifin biddin. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi masa baiwa da fikira, shi mufakkir ne, yana daga cikin mufakkiru, wanda a wannan zamaninmu irinsu kaɗan ne a cikin al'umma. Daka bai kamata a ce ɗan uwa wanda yake da'awan shi almajirin malam ne ya zamo yana cikin duhu ko ya jahilci zamaninsa ba, ko ya zamo ba shi da fikira na sanin zamaninsa. To wannan zai zamo ainihin abin kunya ne a ce ɗan uwa yana tare da malam amma ya jahilci zamaninsa, ya jahilci fikiran da zai tafi a wannan zamani. Domin wanda ya jahilci zamaninsa, to ba zai taɓa ba da ainihin abin da ya kamata ya bayar na gudumawa ga addini ba. A cikin aqwal na a'imma, afdalul ilmi ilmun hal, mafificin ilimi shine sanin halin da kake ciki, sanin zamaninka. To malam Allah ya mishi wannan baiwa din. Shi yasa duk wani makirci da makiya za su kulla, a sama ne ko a ƙasa ne, da rana ne ko da daddare, sai ka ga malam cikin lokaci ƙanƙani ya warware. To wannan haka ya kamata ya zamo ‘yan uwa almajiran malam mun kasance, mu zamo ma'abota fikira, mu san zamaninmu, kuma a lokaci guda ko mu san addininmu. Malam yana fassara addinin nan ne a bisa zamani, a bisa a zamanance. Yana fassara addini ne a zamanance. Shi yasa kuma duk wanda ya ji jawabinsa, to sai dai kawai hassada da ƙiyayya, amma ba ya ce abin da malam yake magana ba haka ba ne. Shi yasa ma a yanzu haka za su ce, ai wannan halin ma da ake ciki a wannan ƙasan tuntuni malam ya yi magana da makamantansu haka. To mu almajiran malam mu ne ya kamata a same mu da ainihin wato ilimi na addini da ilimi na zamaninmu da kuma sanin zamaninmu, ta yadda za mu iya fassara addinin a zamanance. Za mu iya ɗora kowane abu a muhallinsa a lokacin da ya dace kuma a wurin da ya dace. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu zamani ne na gazwatul fikiri, Cold War, wanda kuma ana amfani da shi mass media ne. Da yake wannan taro ne na 'yan media, abin baƙin ciki ne a yau a harka kasantuwan malam baya cikinmu.
Sai ya zamo kowa ya ba wa kansa matsayi na malantaka, shi ma malam ne. Abin baƙin ciki ne a yau kasantuwar malam baya cikinmu. Kowa yanzu ya mai da kansa mai magana da yawun harka. Wannan yana da haɗari. Abin da damun maƙiya suke ta ƙoƙari su tabbatar kenan. Bayan waƙiyan nan sun ta ƙoƙari su ɗauki matakai daban-daban na su tabbatar da sun kammala aikinsu, amma Allah bai ba su dama ba. To ya za a yi su raba 'yan uwa da malam da fikira na harka ɗin? Shine aka dinga yi tsawon shekaru 5 ɗin nan, abinda su waɗannan azzalimai, wannan gwamnati ta Buhari, abinda suka dinga yi kenan ta hanyoyi daban-daban. Idan muka duba da farko, wannan waƙiya tsararren abu ne. Waƙiyan Ƙudus suka so su aiwatar. Cikin luɗufi na Allah Ta'ala sai malam ya bitin ɗinsu. Sai zama waƙiyan Ƙudus ta ƙara bayyanar da wane ne malam. Ta ƙara janyo hankulan duniya da bayin Allah da masana a duniya suka fahimci wa lallai akwai wani baiwa da Allah ya wa wasu malam. Da haka hankulan duniya a lokacin Ƙudus sai ya komo zuwa ga su malam da ita wannan harka ɗin. Saboda a wannan lokacin abin da ya faru na kashe 'ya'yan malam, kowa yana tsammani za a samu wani yamutsi da zai ruguza Najeriya. Domin waɗansu azzalumai har sun soma barin ƙasar. Saboda suna ganin a wannan ƙasan ba wani mutum ɗaya da yake da mabiyan malam wanda kuma a shirye suke su sadaukar da komai nasu kamar shi malam. To tunda an kashe 'ya'yansa guda uku, suna ganin to shi kenan. To ba san cewa shi malam addini yake ba. Su sun ɗauka cewa duniya ne, sai zama malam ya fito musu ta inda ba su yi tsammani ba. Da haka sai manufarsu da makircinsu sai ya ruguje. Amma da yake Iblis yana tare da su, nan suka soma ƙoƙari. Haka zo aka yi. In kun lura za ga sun zo da bidiyo kyamara da komai da komai, wanda suka ɗauki abin da suke so su ɗauka. Aka yi wato kamar stage abin nan na waƙiya ɗin. Suka shirya komai, nan da nan sai suka fitar da bayanai da bidiyo clip na cewa 'yan uwa kaza, 'yan uwa kaza, an fito da makami, an tsare shugaban hafsan sojojin Najeriya, an yi ƙoƙari a kashe shi, an kai masa hari, an masa kwanton ɓauna, abin da aka dinga abin nan, jaridu da sauransu. To amma bisa ga luɗufi na Allah da taimakon Allah da inayan Allah, sai Allah ya wa 'yan uwa basira, nan da nan sai aka yi outsmarting ɗinsu, wanda su daga baya kansu sojoji a report ɗin sun ce lalle babu wasu mutane waɗanda suke da most sophisticated wajen abin da ya shafi sanin yadda a sarrafa media, social media kamar 'yan uwa. Duk miliyoyin da suke da shi da kashe kuɗaɗe, sai zama duk propaganda da suka yi sai ya ruguje, aka waye gari ne masu suna ƙoƙarin su kare kansu. To amma da yake aikin shaiɗan ne, ba su daddara ba, sai suna ta fito da hanyoyi daban-daban. Kaga aka zo suka gayyaci malamai suka yi nasu, suka zo suka shirya launching na wannan littafi, The Fatal Arrogance, domin littafi ne aka so mai shi. Ashe duk suna nan suna ta kan shirye-shirye, aka fito da abin da ya shafi gashi zuwa wannan fim ɗin suka yi, suna shirye-shiryen fim ɗin nan. Miliyoyin kuɗaɗe aka kashe. Ɗazu na ji shi mai gabatar da 'yan tamsiliya yana magana, duk da program ne na social media da sauransu haka, amma su za su ba da nasu gudunmawa. Shi kansa drama ko tamsiliya ɓangare ne na shi mass media, ɓangare ne na mass media. Yana ga cikin hanyoyi da ake isar da saƙo. Me mass media? Shine a isar da saƙo. To kuma drama ko tamsiliya, in an kira shi da Larabci, hanya ne na isar da saƙo, hanya ne na canza fikira Da canza tunani, da canza ma ɗabi'u da halaye da mutane da makamantu. Ya dangana da yadda aka yi ne. Da haka da drama ko tamsiliya ko abin da ya shafi aikin jarida ne, ko abin da ya shafi rediyo ne, ko abin da ya shafi talabishin ne, duk suna under abin da ake cewa mass media ne, wanda kuma suna da ainihin manufansu. Tools ne, kayan aiki ne, wanda ainihin in an yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, to zai zamo an gyara al'umma ne. Domin daman amfanin mass media ko mass communication shine ya zama an yi enlighten mutane, an ilmantar da mutane da abin da ya yi kama da haka. Ya dangana da su masu wannan. To kamar yadda nake bayani, babban damuwarmu, muna da ɓangarori daban-daban a harkar nan. Tun da gashi wani ko wannan taron ma na 'yan mass media ne ko social media suka shirya. Muna da ɓangarori daban-daban. Matsalan shine mun gagara mu fahimci cewa babu wata al'umma da take da wani hadafi wacce take so ta cimma a rayuwanta, ya zamo ta ga cimma wannan hadafin a rarrabe, kowa yana mai cin gashin kansa, kowa yana jin cewa shi ma shi ne. Babu wata al'umma da za ta kai ga nasara da cimma hadafinta a haka. In muka duba a cikin Alƙur'ani tun daga ainihin Fatiha, Baƙara har izuwa Nasi, Allah ta'ala ya yi bayani kafirai da munafukai da dukkan da Yahuda da sauransu, da dukkan wani abu wanda zai zamo matsala a rayuwar mumini. Allah ya yi bayani, ya kuma hane mu da mu yi koyi da su ko mu bi ma ainihin tafarkinsu. Amma abu ɗaya na kafirai wanda Allah ta'ala ya wajabta mana mu yi koyi da shi shine ainihin haɗin kai. Da yake cewa wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd, haka ne ko? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai majibinta juna ne, shashinsu suna ƙarfafa juna ne. Alkufur millatun wahid, suna da manufofinsu daban-daban, amma wajen yaƙi da Allah da bayin Allah, wajen yaƙi da la ilaha illallah da ma'abota la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, to sukan haɗe. Sukan haɗe ne. Wanda Allah ya ce in mu mumine ba mu haɗe ba, mun zamo al'umma guda ƙarƙashin jagoranci ɗaya, ya zamo kalmanmu ɗaya, kamar da yake hadafinmu ɗaya, to ba yadda za mu kai ga nasara. Wannan dole ne 'yan uwa a ɓangarori daban-daban mu farka, mu fahimci wannan ƙadiyya ɗin. Idan kowa yana jin cewa shi mustaƙillin kansa ne, za a waye gari yanzu kawai ka dubi kes ɗin wannan fim ɗin na Fatal Arrogance wanda ya ɗan fito a ɗan wannan satin, za ga kowa yana magana ne, kowa yana faɗin ra'ayinsa ne, albarkacin bakinsa. Wanda kuma wannan yana nuna wa maƙiya cewa kamar mu crowd ne. Shi yasa ma kullum suke tunanin za su iya shigowa cikin su wargaza mu. Na'am, ta wani wajen sun yi nasara na farraka kan 'yan uwa da raunana 'yan uwa saboda ma'aikatansu da suke cikin. Abin da yake ban mamaki shine 'yan uwa, jawaban da su malam suke a Ashuran wannan shekara ɗin, wanda su malam suka ce akwai mutane takwas da aka ba su kuɗi miliyan 25 biyar, ban san ko haka ne ko miliyan 25 biyar, wanda ya ce akwai mutane kaza a Kano, akwai mutane kaza a Kaduna, Sokoto akwai mutane kaza, Katsina akwai mutane kaza, ya ce Jos akwai mutum ɗaya. Ya kamata a ce wannan kasa ɗin ya bazu ne cikin 'yan uwa, muna jin sa, mu yi tafakkuri. Ya kamata a ce wannan kasa ɗin ya bazu, domin kaman ba mu fahimci cewa malam ya yi bayani A to Z na wannan waƙiya ɗin, har ma bayan waƙiya malam ya mana bayani.
Shi yasa yawanci yanzu ake hauma hauma. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake hana nasara. Na san wanda suka je Lebanon. Mu da muka soma zuwa Lebanon daura, daga cikin abin da Hezbollah suke faɗa mana, daga cikin malamansu suka ce su suna daga cikin abin da ya ba su nasara har suka kawo ga haka, wanda da Hezbollah minority ne, ba wai a abin nan a ƙasan, sai dai kaga ko mai shara ko masu gadi, ƙananan ayyuka su ne 'yan Shi'a wurin, ba a mata tasu. Amma yau an waye gari ba kawai Hezbollah suna da tasiri a Lebanon ba ne, ba kawai Hezbollah suna da tasiri a Gabas ta Tsakiya ba ne, yau Hezbollah suna da tasiri a duniya. A siyasan duniya dole ana recognize, ana la'akari da su. Me ya ba su wannan nasara? Jagoranci, tsayawa akan jagora da riƙe jagora da biyayya da sallamawa jagora. Har ma suna cin su suna bautan Allah ne ta hanyar biyayya ga jagora, ba sun ɗauki jagora kawai a matsayin abin nan ba ne. Sannan kuma nizami, sun faɗa mana abubuwa kamar guda ko shida ne ko bakwai wanda na manta su, amma daga ciki sun ce akwai sirri, akwai sirri, akwai sirri, wanda mu yanzu a harka ba mu da sirri. Tun ma kafin waƙiyan nan ba mu da sirri. Kowa ya zama ɗan rahoto, kowa ya zama ɗan media. Yanzu da yake an samu WhatsApp da su abin nan, akwai 'yan abin da copy and paste ne ba suka ce ko copy and paste, wanda kawai mutum ma baya tsayawa ya nazarci abin zai amfani shi ko ba zai amfani shi, ko yana gana ba zai kwafi da sauransu haka. Kuma kowa ya zama marubuci. Kuma lalle gaskiya abin da zan faɗa, 'yan media masu rubutu ko 'yan uwa ma gabaki ɗaya general, gaskiya wa'yansu rubutunsu fa yana kunyata mu ne, yana kunyata mu ne. Saboda wani spelling ma bai iya ba. Wani zai rubuta sunan Allah sai rubuta da small letter. Wani zai common spelling wani bai iya da rubutun Hausa. Ba a ce ma dole sai ka yi rubutu ba, ba a ce dole sai ka yi magana ba. Bilhassali ma me yasa aka kawwana akwai ainihin 'yan media a ko'ina? Ko su kansu 'yan media ba su ne yawun harka ba. Ya kamata a ce muna da sirri, muna da nizami, muna da jagoranci. Akwai wannan aya a cikin Alkur'ani na abin nan inda Allah yake cewa da ma sun komo da al'amarinsu zuwa ga ko ulil amri ne ko mene, yes, walau annahum ne ko wani abin nan, yastanbiduna allazina haka. Na man na aya din ta kwanta ma haka. Inda muna ya kamata ya zamo muna da nizami.
ولو ردوا إلى الله والذين وإلى الرسول لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Da mutane za su komo da al'amarinsu ga Allah da manzo, to da waɗanda yake Allah ya musu baiwa na ilimi za su fito musu da hukunci, su fito musu da matsaya a cikin al'amarinsu. Amma yanzu kowa an ka duba akan wannan fim ɗin da suka kira shi da fatal arrogance, kowa yanzu ya zama mai ba da fatawa ne a harka. Wanda kuma wannan yana nuna cewa ba mu da jagora, ba mu da jagoranci. Malam yana na a cikinmu. Haka in za a je kotu ne ko za a yi wani abu ko wani abu ya taso, za ga kowa yana. To wannan kuskure ne babba. Mun matuƙar ba mu gyara wannan ba, to za mu yi maƙiyanmu a cikinmu suke. Maƙiyanmu suna samun sirrinmu ne da labarukanmu na yau kullum ba tare da wahala ba, cikin sauƙi. Na san a cikin jawaban da aka yi, muhimmancin isar da saƙo a yanar gizo da kuma yadda ya kamata a yi amfani da hoto wajen isar da saƙo na harka da sauransu. Ya kamata ba a samu lokaci ne ya zama an faɗaɗa tunani. Domin lalle mass media ɗin nan koko social media yanzu mu sani cewa tools ne, shine the most important tools Ko kuma mu ce the most dangerous tools da yanzu makiya suke amfani da shi wajen faɗa da ma'abota addini. Wani za ka ga a social media kawai duk abin da kai zai like, ya yi friendship da kai, baka san shi ba, bai san ka ba. Menene manufan? Yana so ya kusance ka, ya yi abokantaka da kai. Wani lokaci sai ga ko ya kawo ma ziyara ko wajen taro sai ku haɗu. Daman ka bayyana hotonka, kowa ya san ka. Saboda haka akan titi ma za a iya gane wannan wane ne. Wanda mu da muka je Hezbollah suke sun sha mamaki ma yanda aka yi muka san junanmu. Har ma wanda za su zo next abin nan suna ta mamu, suka ce ai su yanzu ba wanda yake in baka wannan ɗabaka ɗin baka san su wane. Kuma ba ko ake nuna hotonsa a jarida ba ko a talbishin. Amma mu kowa yana so yi zuhuri ne, kowa yana so a gan shi. Saboda haka cikin sauƙi maƙiyanmu za su iya yin abin da suke. Ya aka yi suka gane 'ya'yan malam su Sayyid Ahmad da su Mahmud da su Hamid? Cikin sauƙi suka gane su. Ya aka yi suka gane ainihin almajiran malam? Aliyu yake faɗa mu lokacin suna barrack na sojoji, a ranar da aka harbi Malam Ture, suka ce sun harba da second in command. Ya aka yi suka gane? Sun san mutane daban-daban, saboda kowa ko yana bayye sai ka ɗauki hotonka ka sa, kowa ya san ka. Wani ma za ga malam yanzu ya fito a mota kaza, ya sa riga iri kaza, yana tafiya. Kaga makiyinka shikenan zai je ya dako akan hanya shikenan. Ya kamata ya zama aikin media bai kamata, na'am, yana da kyau a samu masana wannan fanni din wanda za su yi rubuce-rubuce da makamantansu, amma ba ya zamo kowa ne zai zamo yana magana da yawun harka ba. Ya kamata ya zamo cewa mun fahimci wannan ƙadiyya. Yanzu ka samu wannan gwamnatin, jiyan nan akwai wani da ya bugo min waya daga Kaduna. Abin da yake ce mun cewa waɗannan fa mutane sun ɗauki matakai ne, ba su son fa a saki malam, saboda yanzu shari'ar malam ta kai ƙoli, kuma ba su da case akan malam. To amma ya za a yi? Suna so su yi provocating ɗinmu, su harzuƙa mu, ya zamo cewa a yi wani abu wanda zai ba su dalili su nuna wa duniya, tunda yanzu sun waye, sun fahimcewa mun samu sympathy a duniya, mun samu sympathy a ƙasar nan, musamman ma a kudu. Sai ce ai wannan fim ba a wannan satin aka soma yinsa ba ai. Me yasa sai a wannan satin aka saki? Littafin nan an yi shi kusan shekara guda aka yi launching ɗinsa a Abuja da Fatal Arrogance. Mutane nawa ne suka san an yi wannan? Amma kaga sai yanzu aka fito da shi. A lokaci guda suka fito da sanarwa cewa 'yan Abuja a yi taka tsantsan, za a yi wani wai za mu yi muzahara ranar Alhamis, za a bi waje kaza, za a bi waje kaza, da layuka da za a bi, za a zo har Federal Secretariat da makamantansu. Kuma a lokaci guda suna cewa wa'ansu sun kewaye 'yan Darul wane ne, sun kewaye Abuja, za su kawo hari cikin Abuja. Suna so su yi linking namu da suwa ne? Da wancan mutane da suke ce musu 'yan ta'adda. Daman tun farkon waƙe me suka ce mana? 'Yan ta'adda ne. Suna so dai su yi proving wa duniya cewa malam da almajiransa 'yan ta'adda ne. Kuma suna samun wannan ne daga gare mu. Malam addini yake, da'awa yake, malam rahama ne, ya zo da alkhairi ne, alkhairi yake nufin wannan ƙasan, ba sharri ba. Shi yasa ma aka waye gari har wanda ma ba musulmai ba suna goyon bayan malam, suna sympathizing da malam. Saboda ma sympathizing da 'yan kudu suke yi, ya zamo cewa suka ga cewa a kudu ya kamata su shirya, a nemi masu shirya fim ɗin, saboda abin ya bazu a cikinsu, a raba 'yan kudu da wannan da'awa ta malam, kamar yadda ke ta ƙoƙari da ainihin mugayen malamai, ahlul gafla, ansarul dan a nan arewa, su raba malam Da ainihin al'umman arewa ta hanyoyi daban-daban. Za ga akwai amfani da abubuwa na social media. Zaka akwai buƙatar ya zamo cewa lalle na farko dole mu san mahimmancin isar da saƙo. Menene saƙon da malam yake ɗauke da shi? Duk abin da zai zamo ya nuna malam a wani mahanga wanda zai cutar da al'umma, to bai kamata mu yi ba. A mu a ƙashin kanmu ne ko a wajen rubuce-rubucenmu. Duk abin da zai nuna wannan harka tana so ta tada hankali ne da makamantansu, wannan bai kamata mu yi ba. Har a Karbala, har a ranan kai, har a ƙarshen lahaza na ƙarshen shahadar Imam Husaini, Imam Husaini yana janyo hankulan su wa'annan su maƙiya ɗin, yana janyo hankulansu. A ƙarshe ne fa, a kusan ƙarshe ne yake cewa hal min nasirun yansuruna.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Yana fa magana da wanda fa suka taru suka kashe 'ya'yansa, suka kashe zuriyarsa, suka kashe sahabbansa, da su fa yake wannan magana, don babu kowa a wannan wurin sai su. Kuma har a ƙarshe Imam Husaini yana ta ƙoƙari ya janyo hankulansu saboda su rahama ne. To malam rahama ne, kada ka ɗauka ainihin wato kawai shikenan zaka huce fushinka ne. Shi addini ba maganan huce fushi, addini rahama ne. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Allah ya ce wa ma yulqaha illa sabirun. Da haka dole ne a jarabce mu, amma mu sa hankali, mu sa ilimi da hankali da kuma maslaha na ita na addini da al'umma da muke ciki a rubutunmu ne ko a ayyuka ɗinmu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin abin da yanzu suke ta ƙoƙari kenan, ya zai a nuna a yi portray malam a matsayin ɗan ta'adda, a yi portray next level na waƙiya ɗin. Da haka dole ne ya zama mu yi taka tsantsan, mu yi karatun ta nutsu. Dole ne mu faɗa wa kanmu gaskiya, ba kowa ne zai yi magana ba akan wannan al'amari. Waɗansu ma sun ɗauka a lokacin su da suka so magani a social media, tun kafin a social media akwai wanda sun riga sun ga wannan, kuma an so ma ɗaukan matakai. Ba naka ba ne ka ce kai kana gani ya kamata a yi abu kaza, ba ka da wanda za ka isar da wannan saƙon ne? Ba mu da na gaba ne a cikinmu wanda in ka ga wani abu ya taso ba za ka isar mishi ba, ka je ka same shi gana, sai ka fitar a social media. A social media ne za ka ba da shawara? Social media ba wajen ba da shawara ba ne. In dai akan harka ne, ya kamata ka samu abota harkan ne ka isar musu da shawara, ka ce ga kaza, amma ba ka fito titi ka ce kaza ba, wanda maƙiyanmu ta social media ne duk suke samun duk wani labari akan, duk wani information akan da makamantansu. Kuma ba naka ba ne ka faɗi final hukunci. Malam yana cikinmu, inda wani abin da ya taso dole yana buƙata a yi hukunci ko a yi matsaya, dole sai an same shi. So daga ba naka ba ne ka ce a yi kaza ko a ɗauki kaza ko kar a yi kaza ko makamantansu. Kamar yadda yake ba naka ba ne ka hukunta mutane. To haka harkar nan tana da jagoranci, tana da nizami. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu abin nan, wannan shekaru 5 ɗin nan da aka yi ana waƙen nan, kada mu ɗauka su maƙiya za su bar mu ne ko sun kwanta. Don wani sanda wannan fim ɗin ya fito, hankali nan za ga mutane sun ɗauka kamar an gama ne. Ba za su bar mu ba, za su fito ta hanyoyi daban-daban ne. Shi yasa dole mu san wani irin rubutu ne muke yi a social media. Ya kamata ka san ainihin saƙon rubutun da za ka yi. Kamar yadda kun nake bayani da 'yan media, duk abin da ka yi liking ko ka yi sharing, to zai zama hujjatun laka au alaika ne. In ka yi liking abu mai kyau, sai ka samu lada. In ka yi liking mummunan abu, nan kuma nan ma za ka samu zunubi. Haka in ka yi sharing abu mai kyau, to sai ka samu lada har waɗanda suka gani. In kuma ka yi sharing abu mummuna, nan ma za ka samu zunubi, ka ɗauki kuma zunubin wanda ma suka ga wani abin da ka yi sharing. Amma yanzu ga ana ɓacin malam, amma kuma wai mu ne ko muke taimaka, muke ta yaɗa kaset ɗin, bidiyo abu nan ɗin, wai kowa yana abun nan. Kai ka ce ba mu da jagora, ba mu da nizami. Jagoranmu yana nan, muna da jagoranci. In ka gani Tura ma wani ta private, ba naka ba ne ka tura a group. A group na akwai jami'an tsaro da yawa. Akwai wanda yake faɗa mun kawai wayannan azzaluma, akwai wanda sun ɗauka suna biyan su kuɗi ne, aikinsu shine su rinka rubutu a social media da sunan harka, kuma za ka gansu kamar 'yan harka ɗin ne. Wani lokaci za su yi rubutu, ka ga rubutu mai kyau, wani lokaci ma za su kawo jawabin malami su dinga turawa, za ka ɗauka da gaske ne, amma a hakikatan akwai abin da suke, akwai abin da suke. To yana da kyau ya zama cewa lalle mun yi taka tsantsan. Kuma ta janibin ɗaukan hoto ma, na san an yi wannan magana. Da ga wani za a ɗauki hoto a yi posting nashi, shi kansa hoto yana ba da saƙo ne, kuma yana nuna su mutanen da ake nuna a hoto. Idan 'yan media sun ɗauki hoto barkatai, ya kamata sai ka tantance. Ba duk hoton yanzu da aka ɗauka a nan shine dole sai ka yi posting komai da komai ba. Akwai hoton da baya buƙata yanzu ma ka yi posting nashi, yana da lokacinsa. Amma za ga za a ɗauki hoto, na san ko da muka da zo mu ziyara Iran, mun ziyarci wa'yansu gidajen talabishin, sun nuna mana wa'yansu abubuwa da masu recording bidiyo, wani bidiyo recorder suka dinga ɗauka. Wani za a ɗauki hoton sista tana hamma, wani za a ɗauke ta ta yi ƙoƙarin ta gyara jikinta, sai a ga ɓangaren wanda ke ba abin, ko kuma ka ɗauki ɗan uwa ya mimmiƙe ƙafansa, ya yi wani irin zama, babu ladabi, babu wani abin nan, ko ka ɗauke shi yana gyangyaɗi, ba buƙatan wannan. Maƙiyi ne za ka masa haka saboda ka kunyatar da shi, shi ma a lokacin da ya kamata, amma ba masoyi ba. Wani lokaci za ka ko in malamin ko da ruwa zai sha, bai kamata ka ɗauka ba, sai ya zamo sai ka kawar da kyamaranka. Duk in kana duk suka dinga wannan observing, suka ce ya kamata ya zamo an gyaggyara wannan. To amma za ga yanzu su ɗan social media, duk hoton da ya ɗauka kawai zai yi posting ne ya tura. Nan kuma maƙiyanmu suna nan suna taskacewa, kai la'alla ka tura ma ka manta, ka manta. Shi ko maƙi yana nan yana story, yana da kayan miliyoyin kuɗaɗe suka tara. Yanzu wannan fim miliyan nawa ne kuka sani aka tara? Dan kai abin da kake da shi ka utilizing, kana siyan data da ƙyar, amma kuma ɗan da ƙyar ɗin datan da kake siya ka sai ka ba wa maƙiyinka wanda nan gaba da shi zai yanka ka, da shi zai aibata ka. So haka wajen ɗaukan hoto ma ko bidiyo ya kamata ya zamo mu san ƙa'idodi, ba kawai da ka ne ake abu ba. Shi yasa kuma amfani irin wannan taruka, wannan seminar da ake shiryawa, one day seminar ne ko 2 days ne ko mu'tamar ne ko abin da ya kamata haka, ya kamata a bada muhimmanci wajen halarta, kuma a samu waɗanda suka san fanni ɗin, ya zama a ba su isasshen lokaci su yi bayani, domin ya zamo 'yan uwa kuma a zo da ainihin abin rubutu kana ɗauka, kana abin nan nashi ana gyara. Kuma lalle ya zama mu koyi sirri. Bai kamata 'yan media ɗinmu da yawa a san su ba, ya zama komai ana sanin, ba tsoro ba ne. Ina fata an gane, kada ka fasara, ba wai tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. Akwai, in ka duba tarihin a'imma, akwai wannan misalsalai da daman gaske. Kuma shine na baku misali da wannan 'yan Hezbollah. Akwai malamin da ranar da za mu za a muna waliman ƙare daura ɗin ya zo, su kansu masulun da suka yi mana daura suka ce ba su taɓa sanin wannan yana tare da Hezbollah sai a ranar. Suna haɗuwa da shi a gari, amma ba su taɓa sanin cewa ɗan Hezbollah ba. Kun san wanda suka je Lebanon, akwai garin da ina inda suka tona wannan underground ne, na manta sunan garin, Milita. A wani ƙauye ne suka je suka dutse aka dinga tonawa, amma har aka gama mutanen ƙauyen ba su iya sanin, ba su ma san me yake faruwa ba. Amma mu komai namu a titi yake. To wannan yana da haɗari. Dole a da'awa dole akwai abubuwa wanda yake dole ya zamo akwai sai. Shi yasa manzo Allah in zai tafi yaƙi yakan yi abin da ake cewa tauri. In zai yi gabas ya ce yamma zai yi. Ba tsoro ba ne. Muna cikin makiya ne wanda kuma su suna da kayan aiki ne, sophisticated na'ura suke da shi.
Da makamantansu. Kuma dole ka san maganan da za ka yi. Akwai magana da za ka yi da mutane amawa, mutanen gari wanda su ba su je makaranta ba. Akwai maganan da za ka yi da wanda yake su sun yi karatu, sun san zamaninsu, daban da yadda za ka yi da amawa mutanen gari wanda shi bai je aji ya yi karatu ba. Akwai maganan da za ka yi a cikin ma 'yan abin da ya shafi su academician da sauransu, kowane ɗabaka ɗabaka ne. Ya kamata a ce kowannen ka san da wa kake magana, su wane ne audience ɗinka, me suke buƙata da makamantansu. Wani zai posting abu, zai ga mutum ɗaya ne ya yi liking. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka abin da ya posting ba bai samu karɓuwa ba, ka daina posting. Amma za ga gobe ma zai posting, jibi ma zai wanda ya yi liking ɗinka ma kaɗan ne. Wannan kaɗai ya iya saka ka gane ba buƙata, ba sai lallai ka yi posting ba. Za ka iya sharing, kuma kafin ka yi sharing ka karanta abu A to Z, ka san kada ka yi sharing abin da ya saba wa manufan da kake a kai. Kada ka yi sharing abin da zai cutar da manufan da hadafin da muke a kai. Kada ka yi sharing abin da zai kawo raƙa. Kada ka yi sharing gulma ko zagi ko aibatarwa ko abin da ya kama da haka. Ka yi sharing abin da zai ƙarfafa 'yan uwantaka da haɗin kai da taimakon juna. Ka yi sharing abin da zai ƙarfafa ainihin imani da tsayuwa da jajircewa. Wannan shine abin da ya kamata. Zan tsaya a wannan wuri da yake kamar da na ce ban so na tsawaita ba, amma na tsawaita saboda magana da sauransu haka. Yana dai da mahimmanci mu fahimci aikin social media yana da matuƙar mahimmanci a wannan zamani da muke ciki, wanda kuma ya kamata duk wanda zai yi participating ko ya zamo yana ba da gudunmawa a wannan janibin, to ya kamata ya san kan gadon aikin kuma ya yi aiki akan manufa da ya ɗora a kai, manufa na harka. Kada ka yi aikin da zai zamo ko ka ba da wani gudumawa wanda zai zamo ya ci karo da hadafin harka ko yana zagon ƙasa wa harka ne. Ya kamata mu taimaka wa malam wajen wanzar da ita wannan da'awa ta yadda yake za mu malam zai dawo cikinmu, al'amura sun ƙara bunƙasa, an ƙara samun sibati da ainihin jajircewa da makamantansu. Wa sallu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
صلوا على محمد وآل محمد. Allah ya saka da khairi da waɗannan jawabai da kuma hannunka mai sanda ga 'yan midiya bil akhas da kuma 'yan uwa amatan. Kamar yadda na ce, shi midiya yanzu ya zama gidan kowa kuma sana'an kowa. Akalla ba a ba yana da kyau ya zamana in har kana sha'awar ka yi aikin midiya, to ya zama ka samu ƙwarewa ta hanyar wala'alla a kyan sama dai ka karanta yaya ake yi, sannan kuma ya zama ka samu tajriba sosai ga ahalinsa. Kuma kamar yadda Malam ya ce, halartar taruka irin wannan yana da fa'ida sosai wajen wayar da kan 'yan uwa waɗanda suke wannan sana'a ɗin. To Allah ya taimake mu. Lallai za ka ga wasu zumuɗinsu kawai shine su dai su isar, su ga saƙo, ko da ba su mammaye su yi saƙon ba, da ganin heading ɗin saƙon sai ya kwafa kawai sai ya tura. Ya yi ko bai yi ba, ya dace ya tura ko bai tura ba, bai dame shi ba. Kamar misali yanzu za ka ga akwai irin wasu group wanda suke da wani hadafi na daban. Sukan ce kawai a taƙaita ga hadafin group ɗin, kar ka je ka tura wani saƙo, wani labari, ko da ma irin su addu'a su menene, ba mu buƙata. A je wani platform a je a tura wannan. Wannan kawai saƙon abu kaza ne ake so a turo. Na san akwai wani platform ɗinmu da muka ajiye shi saboda wata lajana ce ta musamman. Sai muka ce wanda bai shafi lajana ba da Allah kar a kawo. To akwai wani ɗan uwa sai kawai shi duk abin da ya samu, duk abin da ya samu sai ga ya harbo. A ce don Allah waye ya harbo wannan abin, kar a sake. A gobe sai kaga ya sake harbo wani. Abin da muke fahimta shine cewa baya ma karanta sakonnin ma lajana din, abin nan platform din baya karanta. Don da zai karanta akalla zai ji cewa to ana fayi da shi ne. To bai ma san ana faɗan cewa ma kar a yi ba. Shi ne shi kawai in ya samu abin turawa kawai sai ya turo.
To saboda kaga kenan yana nuna cewa lallai wasu yan uwa ba su ma san menene ma aikin ba da manufar aikin, su dai burin su kawai su tura sako. To aiki ne gaskiya mai muhimmanci wanda yake buƙatar ƙwarewa. Don haka abinda ba naka ba ka bar wa masu yi, sai ka yi shiru, alabi ka yi ta kallo, ka yi ta karantawa, abinda za ka ƙaru ka ƙaru, wanda ba za ka iya ba shikenan sai ka bari, an gane ai. So akalla ba aksara ba dai malam ya yi tsokaci ta ɓangarori da dama akan wannan harka da yake dama abin nan fannin su malam ne. Haka Allah ya saka da alkhairi, kuma abin nan da fatan an saurari wannan jawabai da kunnen basira kuma za a yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Muna roƙon afuwa ga mahalarta taron saboda gazawa da muka samu, amma dai ba 'yan rinji ba su yi laifi ba, saboda ba sanar da su program da wuri ba, kuma ba su san menene role ɗin da ya kamata su taka ba a program ɗin. Saboda haka muna fatan zai zama na cewa.